Shin ka taɓa roƙon Allah wani abu har tsawon shekaru, amma shiru kake ji babu amsa? Shin ka taɓa jin cewa wataƙila Allah baya jin roƙonka ne? Idan kana cikin wannan hali, to ka saurari wannan labarin da kyau. Labari ne akan wani babban malami wanda duniya ta san shi, sarakuna kuma suna girmama shi. Amma wata rana ya tsinci kansa a kwance a kan titi, ana korarsa kamar ɓarawo. Ashe Allah ne yake jansa da ƙafafuwansa zuwa gidan wani talaka mai gasa burodi domin ya amsa addu'ar talakan. Me ya faru a wannan dare mai cike da sanyi da duhu? Kuma wane sirri ne mai wannan burodin ya riƙe har Allah ya jawo wannan malamin ya kai masa shi domin ya biya masa buƙatarsa? Ku biyo mu a cikin wannan labarin. Wannan ya faru ne lokacin da Imam Ahmad bin Hanbali ya tsufa. Wata rana, ya yi tafiya zuwa wani gari mai nisa, bai gaya wa kowa zai je ba, kuma bai je da almajiransa ba. Sai ya shiga garin a matsayin baƙo, kuma babu wanda ya gane cewa wannan shine Imam Ahmad, babban malamin wannan zamanin. Lokacin da dare ya yi, gari ya yi duhu, sanyi ya fara korar mutane, sai Imam Ahmad ya nufi babban masallacin garin. Bayan an idar da sallar Isha, jama'a suka watse, shi kuma Imam Ahmad ya nemi wani lungu a cikin masallacin domin ya kwanta ya huta har zuwa safiyar gari. Amma bayan ya kwanta, kwatsam sai ga mai gadin masallacin ya zo a fusace. Bai gane cewa wannan tsohon shine Imam Ahmad ba. Mai gadin ya ce, "Kai tsoho, tashi ka fita, ba a barin kowa ya kwana a nan masallacin." Imam Ahmad cikin tawali'u da ƙasƙantar da kai ya ce, "Don Allah ka taimaka mun, ni baƙo ne, ban san kowa a garin nan ba. Ka bar ni in kwanta a nan kawai in huta kafin safiya." Amma mai gadin nan, wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe, ya ƙi amincewa, ya kama hannun Imam Ahmad ya janyo shi, ya fitar da shi waje, sannan ya kulle ƙofar masallacin. Subhanallah. Imam Ahmad bai yi fushi ba, sai ya ɗauki jakarsa ya koma bakin ƙofar masallacin ya kwanta, yana tunanin yadda zai yi. A daidai wannan lokacin ne, sai ga wani mutum mai gasa burodi wanda shagonsa yake kusa da masallacin, sai ya hango wannan tsohon a kwance cikin sanyi, kuma tausayinsa ya kama shi, sai ya zo ya matsa kusa da Imam Ahmad ya ce, "Bawan Allah, me kake yi a nan cikin wannan sanyin? Ba ka da wajen kwana ne?" Sai Imam Ahmad ya ce, "Ni baƙo ne, kuma an hana ni in kwana a cikin masallaci." Sai mai burodin nan, duk da dai bai san ko waye shi ba, sai ya yi murmushi ya ce, "Taso mu je shagona, duk da shagon ba wani babba ba ne, amma zan samu wajen da za ka kwanta, ka ji ɗumi da kuma abincin da za ka ci kafin safiya." Imam Ahmad ya ji daɗi sosai, sai ya bi mutumin nan zuwa ƙaramin shagonsa na gasa burodi. A nan ne fa abin mamaki ya fara faruwa. Yayin da Imam Ahmad ya kwanta domin ya huta, sai ya lura da wani abun al'ajabi game da wannan mutumin. Mai burodin yana haɗa garin fulawa, yana kwaɓawa, yana mulmulawa, amma duk motsi ɗaya da zai yi, bakinsa baya daina motsi. Imam Ahmad ya ƙura masa ido. Idan ya ɗauki ruwa, sai ya ce "Astagfirullah." Idan ya zuba gari, sai ya ce "Astagfirullah." Idan ya kwaɓa garin, sai ya ce "Astagfirullah." Idan ya sanya a wuta ma, sai ya ce "Astagfirullah." Wato dai, daren nan gaba ɗaya mutumin nan bai yi magana da kowa ba, yana ci gaba da yin aikinsa. Amma harshensa bai taɓa daina ambaton Allah ba. Imam Ahmad, wanda shi ma malami ne, amma ya yi matuƙar mamaki da wannan dauriya ta wannan bawan Allah. Ya san cewa yawan istighfari yana da fa'ida, amma bai taɓa ganin mutumin da ya lazimce shi kamar haka ba. Da gari ya waye, Sai Imam Ahmad ya kasa haƙuri, sai ya tambayi mutumin nan ya ce, "Ya kai wannan bawan Allah, na lura tun jiya da dare baka taɓa yin shiru daga istighfari ba. Shin ka taɓa ganin wani fa'ida ko biyan buƙata a dalilin wannan aikin naka da kake yi?" Sai mai burodin ya yi murmushi, fuskarsa cike da annashuwa da nutsuwa, sai ya ce, "Wallahi, babu wata addu'a guda ɗaya da na taɓa roƙon Allah, face sai Allah ya amsa mini ita nan take, saboda albarkar wannan istighfarin da nake yi." Imam Ahmad ya yi mamaki sosai, ya ce, "Duk addu'ar da kake yi Allah yana amsa?" Sai mai burodin ya ce, "Ƙwarai kuwa, duk abin da na roƙa na samu, sai dai addu'a guda ɗaya ce har yanzu Allah bai amsa mini ita ba." Imam Ahmad ya gyara zama cikin zumuɗi ya ce, "Wace addu'a ce wannan?" Mai burodin ya ce, "Na daɗe ina roƙon Allah ya bani dama in haɗu da babban malamin nan, wato Imam Ahmad bin Hanbali, kafin in mutu. Ina so in gan shi, in masa barka da zuwa kuma in ji karatu daga bakinsa. Amma har yanzu ban samu damar ganinsa ba." Allahu Akbar! Jin haka sai hawaye suka zubo wa Imam Ahmad, jikinsa ya yi rawa, sai ya kalli mai burodin ya ce, "To albishirinka, Allah ba wai kawai ya amsa addu'arka ba ne, a'a, Allah ya jawo Imam Ahmad har cikin gidanka." Sai mai burodin ya firgita ya ce, "Me kake nufi?" Sai Imam Ahmad ya ce, "Wallahi ni ne Ahmad bin Hanbali. Allah ya sa mai gadin masallaci ya kore ni, ya hana ni barci cikinsa. Ashe duk shiri ne na Allah don ya jawo ni da ƙafafuna har zuwa cikin shagonka domin ya biya maka buƙatarka." Mai burodin ya rungume Imam Ahmad yana kuka yana gode wa Allah. Ashe korar da aka yi wa Imam Ahmad rahama ce ga wannan bawan Allah. ‘Yan uwa, kun ga ikon Allah ko? Wannan shine sirrin istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, duk wanda ya lazimci istighfari, Allah zai sanya masa mafita a cikin kowace damuwa, da yalwa a cikin kowace ƙunci, kuma ya azurta shi ta inda bai zata ba. Kada ka raina ƙarfin astaghfirullah, wataƙila abin da kake nema shekaru yana kusa da kai amma baka sani ba. Kuma yana jiranka ka yawaita istighfari ne kawai domin ka same shi. Idan wannan labari ya taɓa zuciyarka, muna roƙonka da ka danna mana liking na wannan bidiyon, kai sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwanka da abokan arziki. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma a cikin wannan labari Allah ya yafe mana, amin summa amin.